أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ويسر لي أمري. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato kamar yadda kuke gani na a wannan lokaci mai albarka, wani saƙo nake so na saki na gaggawa. Saƙon ya shafi al'amuran da suke faruwa na wasu daga cikin mutane 'yan bidi'a suke ƙoƙarin kai Ahlus Sunna ƙara kotu, ba wai don sun taɓa shaksiyarsu ba, a'a, ba sun taɓa dukiyarsu ba, a'a, kawai don sun kalli wani abu da ake jingina shi zuwa ga addini, sun ce wannan abun ba musulunci ba ne, ba addini ba ne. To zaman da aka yi jiya a kotu, sai ya zamana abin da alƙali ya kalli shari'ar, sai ya ba da shawara akan cewa ya ɗaga shari'ar don ya ba wa waɗanda suka yi ƙara da wanda aka yi ƙara a je a zauna a yi sulhu. To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, sulhu kam alkhairi ne. Duk inda aka ce a yi sulhu, to akwai alkhairi a ciki. Amma abin da nake so mu fahimta, da kuma duk wanda yake saurare na da wanda yake bibiyar ƙarar, har yanzu abin da ake tuhuma na ƙarar ma babu shi. Sannan kuma inda da shi, al'amari ne wanda ya shafi karantarwa ta koyarwar addinin musulunci. To sai na kasa ganewa, wai da aka ce a je a yi sulhu, akan me za a yi sulhu? Akan me za a yi sulhu? Mu dai gaskiya ba ma munafunci da kowa, kuma ba ma haɗa baki da kowa akan a yi wani rufa-rufa, a rufe wani abu na addini, a daina da'awa a kansa ko a yi shiru da shi. Wallahi ba ma yi. Saboda haka na kasa gane, mun kasa gane akan me za a yi sulhu. Wai a yi sulhu akan cewa a daina cewa takutaha da ake yi a garin Kano lokacin maulidi, a daina cewa bid'a ce, mu ja baki mu shiru ana halakar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Akan wannan ne za a yi sulhu? Tun da ai abin da suka kai ƙara cewa an ce musu takutaha bid'a ce, kuma bid'a tana kaiwa zuwa ga kafirci, tana kai mutum zuwa ga wuta. Shi ne akan abin da suke kai ƙara. To wannan abin shi za a daina faɗa? Yanzu akwai wani musulmi da zai iya buɗar baki ya ce a daina nasiha akan wannan abin? Har lalacewar musulmi ta kai haka?
To wallahi in dai akan wannan ne za a yi sulhu, to wannan sulhun rugujajje ne, babu shi, kuma wallahi ba za a yi shi ba. Akan wannan dai a yi sulhu, Ahlus Sunna su janye, su daina kiran Takutaha bid'a. Tsaya ma na ƙara mata da wani abu, su daina kiran da Takutaha maguzanci. Wallahi tallahi ba za mu daina ba, wallahi ba za mu daina ba. Kai, a wajen sulhun ma sai mun maimaita faɗin hakan. Ya za a yi ga abu na gaskiya kuma a ce ai shiru, a daina faɗinsa? Ta ina ake wannan abin? Ta ina ake wannan gangancin? ‘Yan uwa, ku tsaya fa ku ji. Wannan bid'a fa da ake cewa sharri ce, wannan bid'ar da ake cewa ɓata ce, wanda ya sanar da mu hakan cewa sharri ce, wanda ya sanar da mu cewa bid'a ɓata ce, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da manzon Allah zai yi khutbatul haja, zai buɗe wani jawabi ga al'ummarsa, ga sahabbansa, sai ya sanar da su, ya tunatar da su, ya ce mafi sharrin al'amura su ne bid'a. Gashi: fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin finnar. Wannan fa abun ne wai wani yake cewa wai a zo a yi sulhu akan wannan, a daina faɗa, in dai akan wannan ne, in dai akan wannan ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan sulhun sunansa rushashe. Wannan ina faɗa daga dukkanin yawun bakin Ahlus Sunna, ba za mu taɓa yin sulhu akan wannan ba. Mu fa abin da muke cewa, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa a cikin Minhajus Sunna. Kun ga wannan Minhajus Sunna ne. Idan kuka ɗauki Minhajus Sunna, ka ɗauki juzu'insa na 5, ka duba a shafi na 146, Sheikhul Islam Ibn Taymiyya yana cewa: idza kana al-mutakallim da'iyan ila bid'atin, fa hadha yajibu bayanu amruhu lin-nas, fa inna dafa'a sharruhu anhum a'zamu min daf'i sharri qati'u at-tariq. Ka duba wannan magana, ya ce idan aka samu mutumin da yake kira zuwa ga bid'a, yake magana, yake kira zuwa ga bid'a, ya ce to wannan wajibi ne a yi bayanin al'amarinsa ga al'umma. Fayajibu bayanu amruhu linnas, dole a yi bayanin al'amarinsa ga al'umma, ga al'amarin bid'ar da yake kira zuwa gare ta, a ce wannan abun ba addini ba ne, a fito da abun filla-filla, a fayyace, a yi mutane bayani. Wannan wajibi ne, sabida ije sharrin nan da yake ɗauke da shi na bid'a, kariya, kawar da wannan sharrin da yake ɗauke da shi na bid'a, wallahi ya fi girma ga kawar da sharrin 'yan fashi, ya fi girma da kawar da sharrin 'yan kidnapping. Yanzu misali, mutanen da suke 'yan fashi ne, kidnappers ne, kowa ya yi ittifaƙi cewa waɗannan su ne mafiya sharri ga al'umma, masu sharri ne ga al'umma. To mu Ahlus Sunna a ganinmu, sharrin ɗan kidnapping, sharrin ɗan fashi ya fi tsanani, sharrin bid'a ta fi tsanani akan sharrin ɗan fashi. Sharrin bayanin wannan abun baya cikin addini, kada a shigarwa da mutane da shi cikin addini, a ware shi, wannan bid'a ne, yin wannan bayanin Ya fi girma, ya fi muhimmanci a wajenmu akan yin bayanin wane ɗan fashi ne, wane ɗan kidnapping ne, sabida al'amuran a bayyana suke. Qati'ut tariq, wanda yake tare mutane ya sace dukiyoyinsu, ya karɓi dukiyoyinsu, waba'insa, muninsa yana tsayawa ne iya ga duniyarka. In ma kashe ka yayi, to duk wani abun yana tsayawa ne zuwa ga duniya. Idan ka je lahira, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka sakayya. Amma wanda zai ɗora ka akan bid'a, bala'in da zai haifan maka shine bala'in duniya da na lahira. Kuma babu musiba a ce ka rabu da duniyan nan ka je ka haɗu da bala'i da musiba da sharri a ranar lahira. To ɗan bid'a abin da yake so ya ɗora ka akai kenan. Ɗan bid'a abin da yake so ya tabbatar da kai akai kenan. To kaga sharrin wanda yake ɗan kidnapping, sharrin wanda yake ɗan fashi, ai mai sauƙi ne akan sharrin mutumin da zai baka cikin munin bid'a. Ɗan uwa musulmi, hadisai da suke nuna muni akan bid'a, hadisan suna da yawa. Ya tabbata a cikin Sahihu Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Sayaliya umurakum ba'di," ya ce, "rijalun yutfi'una sunna wa ya'maluna bil bid'ah wa yu'akhiruna salata an mawaqitiha. Qultu ya Rasulullah, in adraktuhum kayfa af'alu? Qala: tas'aluni ya ibna ummi abdin kayfa taf'alu? La ta'ata liman asa Allah." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya wa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce: "Sayaliya umurakum ba'di," ya ce da sannu wasu al'amuran ku za su zo a bayana, za su bi wasu abubuwa za su bibiye ku daga baya. Irin abubuwan da za ku gani baya shine rijalun, akwai wasu mutane, yutfi'una sunna, suna ƙoƙarin su kawar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ƙoƙarin su gushe, su bice hasken sunna. Idan an ce abu sunna ne, ba sa jin daɗi. Idan an ce wannan abin shine koyarwar manzon Allah, ba sa jin daɗi. Suna ƙoƙarin sai sun bice wannan hasken, kuma suna ƙoƙarin aiki da bid'a. Wannan takutahar da kuke ta ƙoƙarin kai ƙara a kanta, abin da zai baka mamaki, duk da mai hankali ya san ba addini ba ce. Wallahi duk mai hankali ya san ba addini ba ce, saboda kwata-kwata ba Takutahan nan ma, tsaya ka ji, idan ka ɗauki tarihinta, har yanzu ina jin Takutahan nan ba ta fita daga cikin birnin Kano ba. In ma ta fita, garuruwan kaɗan ne. A Kanan nan aka ƙirƙire ta, a Kanan nan aka fare ta, a Kanan nan ake yin ta. Duk sauran musulmin duniya ba su san da ita ba. Duk sauran musulmin duniya, duk musulmin da zaka je ka zauna da shi ka ce Takutaha, wallahi sai kai masa bayani menene Takutaha, bai santa ba. Kuma idan aka ajiye duk masu ƙaran nan aka ce ku buɗe babi na bayanin Takutaha a musulunci, wallahi in ruwan kansu zai ɗige, ba wanda zai iya buɗewa. Da su ɗin da malamansu, ba wanda zai iya kawo dalilinta a musulunci. To abin da ba za ka iya kawo dalilinsa a musulunci ba, kuma da shi za a zauna sulhu da kai?
A wannan sulhun kada ma ku taho. In dai akan wannan mu daina cewa Takutaha ba addini ba ce, to kada ma a taho wannan sulhun, a ci gaba da gashi a kotu, tunda ku ba ku da inda za ku samu mafita, ba ku da inda za ku iya, tunda ba za ku iya buɗe littafi, tunda mun samu saɓani da ku, ba za ku iya buɗe littafi ku nuna ba. Ga kuma ƙa'idar Allah Subhanahu wa Ta'ala cewa in dai kun samu saɓani akan wani abu, to hukuncinsa yana wajen Allah. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Yanzu jayayya ake yi, wai Takutahan nan addini ce ko ba addini ba ce? Takutahan nan musulunci ce ko ba musulunci ba ce? To me ya kamata mu yi? In dai mun yi imani ga Allah, mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabinmu, shi muke bi, to sai mu buɗe Alƙur'ani da hadisi mu ga me manzon Allah ya ce akan Takutaha da maulidi, me manzon Allah ya ce akan waɗannan abubuwan, me kuma Allah ya ce. Shine fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun kasance kun imani da Allah, haka ya kamata a yi, ba a tafi kotu ba. Yanzu tafiya kotun ku abin da yake nunawa akwai alamar tambaya ma akan imaninku, dan Allah ya ce in kun yi imani ku koma zuwa ga Alkur'ani da sunna. Idan muka buɗe Alkur'ani da sunna muka tabbatar da Takutaha, to sai mu za mu miƙa wuya sam'an wa ta'atan, wallahi za mu bi. Amma idan muka buɗe ba mu gani ba, to kuma ya kamata ku yi haƙuri ku dawo mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine tsira gare mu gaba ɗaya. Shi yasa a wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa za a samu wasu mutane masu ƙoƙarin bishe hasken sunna, gusar da sunna, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, ya ce wa ya'maluna bil biɗa, suna aiki da biɗa, wa yu'akhiruna salata an mawaqitiha, suna jinkirta sallah daga lokacinta. Abdullahi bin Mas'ud ya ce qultu ya Rasulullah in adaraktuhum, irin waɗannan mutanen inda zan same su, inda zan riske su, kaifa af'alu daraktuhum, inda zan riske su ya Rasulullah, kaifa af'alu, ya kake ganin zan yi in na samu irin waɗannan mutanen? Saboda Abdullahi bin Mas'ud yana mamaki, wai hannan gaba za a samu irin waɗannan mutanen kuwa, waɗanda suna ƙoƙarin kawar da sunnan manzon Allah kuma musulmi ne, suna ƙoƙarin su yi aiki da biɗa. Yace in na same su ya kake ganin zan yi? Kaifa af'alu? Qala, sai manzon Allah shi ma yayi mamakin tambayar Abdullahi bin Mas'ud, yace tas'aluni yabna Ummi Abdin, yace ya kai Ummi Abdin, kai kake tambaya ta kaifa af'alu, ya ma za ka yi? Ai wannan ya rage, ai wannan abu ne a fayyace, kai kake tambaya ta wai ya za ka yi? Ai lamarin shine la ta'ata liman asalla, babu biyayya ga wanda ya saba wa Allah, ba biyayya ga wanda ya saba wa Allah. Shi yasa kullum abin da muke kiran waɗannan 'yan biɗa ɗin, ku yi haƙuri, waɗannan abubuwan da muke kiran ku wallahi alheri ne, wallahi son ku muke da alkhairi, mu haɗu mu tsira tare. Babu wani abu da yake cikin zuciyarmu Na musguna muku, a'a, wallahi alheri ne. Mu shata ƙa'ida, mu da ku mun yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da Alƙur'ani, ya koyar da hadisan manzon Allah, ya koyar da waɗannan abubuwan, kuma ya koyar da su ga sahabbansa. Mu da ku duk mun yadda wannan, babu saɓani tsakaninmu da ku. To sabida haka me ya kamata mu yi? Kuma ku fita daga wannan ƙangi na bid'a. Idan muka kalla, za mu ga abin da ya kamata mu yi guda ɗaya ne. Mun yi ittifaƙi da ku akan tafarkin da sahabbai suke kai. Da ni da ku duk mun yi ittifaƙi, sahabban manzon Allah suna kan daidai, tabi'ai suna kan daidai. Mun yi ittifaƙi wannan, babu saɓani. To abin da ya kamata, nassoshin da kuke ɗaukowa kuke ƙoƙarin juya su, kuke ƙoƙarin tawili da su, maimakon ku dinga yin wannan tawilin kuna wahalar da kanku, a'a, sahabbai sun fassara waɗannan nassoshin, tabi'ai sun fassara waɗannan nassoshin, manzon Allah ya yi bayani a rayuwarsa akan wannan nassoshin, kuma ga ɗalibansa sun yi bayani. Me zai hana mu koma kan fahimtar magabata? Yanzu ni da na kira akan komawa kan fahimtar magabata, ni ne nake kira ga alkhairi ko kuma wanda yake cewa a saba musu? Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa yake faɗa, yace: man fassara al-Qur'ana aw al-hadis wa ta'awwalahu ala ghairi at-tafsir al-ma'ruf min as-sahabati wat-tabi'in. Yace duk wanda ya fassara Alqur'ani ko ya fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi musu tawili akan tafsirin, akan saɓanin tafsirin da yake ma'arufi daga sahabbai da tabi'ai. Sahabban manzon Allah ga yanda suka fassara ayar, tabi'ai ga yanda suka fahimci ayar suka fassara. Sheikhul Islam yake cewa fa huwa muftarin ala Allah, wannan ya ƙirƙirya ya jingina wa Allah. Yace ya ƙirƙarya ya jingina wa Allah. Yace mulhidun fi ayatillah, wannan mulhidi ne cikin ayoyin Allah. Yace muharrifun lil kalimi an mawadi'ihi, yace ya juya kalmomi daga mazauninsu, daga inda suke. Yace wa hadha fathun libabi zandaqati wal ilhad, yace kuma yin haka fa buɗe ƙofa ne na ƙofar zandaka da kuma ilhadi, wanda kuma da zandaka, zindiki da mulhidi duk gaba ɗaya addinin Musulunci mun san tabbas ba daidai ba ne, ba abu ne wanda yake ba hanya ce ta daidai ban aka ce wane mulhidi ne, wane zindiki ne. Yace wa huwa ma'lumul butlan bil ittirar min dinil Islam. Ka duba malam, abinda Shekul Islam Ibn Taymiyya yake faɗa kenan akan irin waɗannan abubuwa, akan irin waɗannan abubuwa. Magana ce ta gaskiya cewa mu koma fahimtar magabata. Muna da magabata. Yo, duk tafiyar da ba ta da magabata ai tafiyar banza ce. Mu Musulunci abin da muke takama da shi, magabatanmu su ne sahabbai, su ne tabi'ai. Bahaushe yake cewa da na gaba ake ganin zurfin rijiya. Sannan kuma ‘yan uwa musulmi, wato Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa al-mubtadi fi dinihi ashaddu min al-fajir fi dunyahu. Yace kaga dan bid'a a cikin addininsa, dan bid'a wanda yake kirkirar bid'a a cikin addini, Ya fi tsanani akan fajiri, fajiri fi duniyahu, wanda yake bin akan duniyarsa. Shi abin nasa yana tsayawa ne iya ga duniyarsa. To ‘yan uwa musulmi, wannan shine abubuwan da nake ƙoƙarin na sanarwa da al'umma, kuma na miƙa saƙo zuwa gare shi cewa waɗannan abubuwan da mutane suka ɗauko na ƙoƙarin kai ƙara, wallahi ba shi ne mafita ba. Kuma wallahi wannan shi yake nuna gazawar ɗariƙu na sufaye, shi yake nuna gazawar ɗariƙu na sufaye. Ashe malamanku na da sun ɗan taɓuka, tunda malamanku na da idan irin waɗannan masail ɗin suka taso, wallahi ba sa kai ƙara, alƙalami suke ɗauka su yi rubutu, sai su ce abin da wane ya ce kaza kaza. Yanzu kamata yi, in ma ya tabbata abin da kuke ikirari, in ma ya tabbata. Sadiq, ku canja min wuta mana. Sadiq, Sadiq, ku canja sola. Za su canja mana sola da Allah. Sadiq, kuna gani ina karatu, ku canja min sola mana. To su canja min solan mana. Kai Ahmad, tashi ka je ka canja min sola. Yawa, alhamdulillah. Yan uwa musulmi, abinda nake jan hankalinmu zuwa gare shi cewa waɗannan abubuwa da waɗannan yan uwa suke ta ƙoƙarin su kai ƙara can, su kai ƙara can, wallahi ba shine mafita ba, ba shine mafita ba. Zaka ga ƙarar ba ta ma da hurumi. Duk abubuwan da suka kai na ƙara, wallahi ina mai gaya musu, daga ƙarshe in dai an samu alƙalin ya san me yake nufi, ya san abin da yake yi na iliminsa na alƙalanci, to wannan ƙarar sunanta korarriya. Saboda babu yanda za a yi na zo na yi abu a cikin addini, na yi karantarwa ta addini, sannan wani ya zo ya ce wannan karantarwar da na yi ta addini, wannan karantarwar da na yi ta addini, shi bai yadda da ita ba. In za ka ce baka yadda da ita ba, to abin da ake buƙata gare ka shine ka kawo dalili. In dai za ka ce baka yadda da ita ba, to ka kawo dalili. Saboda a yan uwa musulmi, ba wai ina ƙoƙarin na nuna mana abin nan ba ne, saboda ka'ida duk kotunan nan da kuke kaiwa ko idan kuka kai musu ƙara, suna dubawa, suna hangawa me ƙasa ta ce a constitution. To a constitution na ƙasa, ba wai ina kafa hujja da constitution ba ne, a'a, amma ina so ku fahimci cewa Najeriya akwai wasu abubuwa da guda huɗu wanda ta bawa kowane ɗan ƙasa dama a kai. Kamar yadda suke faɗa su lauyoyin, suka ce worship, teaching, practice, observance. Waɗannan abubuwan guda huɗu kowane ɗan ƙasa yana da dama ya yi su. Worship shine bauta. Kana da dama ka bautata wa duk abin da ka ga dama a Najeriya. Wannan shine ka'ida ce, su Najeriya su suka ajiye wannan ka'idar. Kana da dama. Sannan kuma teaching, abin da kake da shi, duk abin da ka yadda da shi na addininka ne, kana da dama ka koyar da wannan abin na addininka.
Yanzu Kirista suna koyar da Kiristanci, mu ma Musulmi muna koyar da Musulunci. Sannan practice, wato yin aikin addinin ka a aikace, kamar yanzu yadda za mu tashi mu je mu yi sallah, kamar yanzu yadda za mu tashi mu je mu yi aikin haji, mu je mu yi azumi, mu je mu yi kaza. Wannan duk ƙasa ta baka dama ka je kai wannan aikin naka. Sannan haka nan ma observance wajen abin da zai nuna wani alam na addinin ka, kamar mace ta sa hijabi, kamar addini na ya bani dama in zan sa kaya kada na wuce idon sawu. Duk waɗannan abubuwa ne wanda shari'a ta ba mu dama akai. Ba shari'a ba kai, waɗannan sun ba mu dama, constitution ya ba mu dama. To yanzu abin da fa waɗannan suke kai ƙara saboda toshewar basira, teaching ne, a ɓangaren teaching ne. Malam Abdallah ya hau mumbari ya faɗi karantarwar addini, a kansa suke kai ƙara, duk da ba su fito ma da ƙarar ba. Har yanzu muna tuhumar su, kuma magana tana nan. Ku fito mana da inda Malam Abdallah ya faɗi wannan maganan ma, ku fito da ita. Ba su iya fito da ita ba. Mu kuma karantarwar mu ce cewa Takutaha ba Musulunci ba ce. Wannan mun tabbatar da wannan. Kuma idan da wanda ɗa ta haifa, ya zo ya tabbatar mana da cewa Takutaha addini ce. Ya zo ya tabbatar cewa Takutaha addini ce. To kun kasa kare wannan, abin mamaki, abin kunya, sai ku tashi ku tafi alkali ya cece ku. Alkali, kawo mana agaji. Mun yi kama da wanda zaka tsorata mu da kai? Mun yi kama da wanda zaka kalle mu ka tsorata mu da wai ka kai mu ƙara? Wallahi ba mu yi kama ba, ba mu yi wannan raunin ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu kai wannan munzalin da wai in an kai mu ƙara mutum ya ji tsoron faɗar kaza ko kada ya faɗi kaza, ko zai faɗa ko kada ya faɗa. Tunda yanzu ku ba ku da wata masakaɗa, ba ku da wata makoma sai kotu. To abin da ni nake faɗa, nake kuma tausaya muku, ko da yake alhamdulillahi wannan shi yake nuna mana cewa bid'a ta zo ƙarshe, ƙarshen bid'a ya zo. Amma malaman ku na da ba haka suka yi ba, sun taɓuka. Idan malami aka faɗi wata mas'ala ko aka soki wani abu da yake kai, zai ɗau biro da takarda, zai ɗau alƙalami da tawada, ya rubuta raddi, ya rubuta cewa abin da yake zai kare shi da surutai na wanda ba su da amfani. Ya yi ƙoƙarin ya zai iya kare. Amma ku yanzu kare wacce ta gagara. Wato su jahilan sun fahimci fa malamanmu yanzu fa kare wannan ba za ta iya yiwuwa ba, ba za su iya kare abin da ake jingina mana ba, ba za su iya kare abin da ake ƙoƙarin a rushe ba. To sai jahilan suka ɗauki ragamar cewa mu dinga kai ƙara. Wallahi wannan abin da yake jin daɗi da shi, wato rauninku ne ya kai rauni. In ba rauni ya kai rauni ba, inda a ce ɗaliban sun gamsu malamansu suna iya karewa, ashe ku malaman nan duk raddin da kuke fitowa kuke yi, gashi nan ɗaliban suna nuna muku wallahi ba mu gamsu ba, ba kwa iya karewa. Wallahi gashi abin da suke gaya muku, ba mu gamsu ba, ba kwa iya kare abubuwan, ku ƙyale mu mu ɗau wani matakin. Wato an samu alternative kenan, a nemi alternative. To ka alhamdulillah, mu wannan ma muna jin daɗin sa. Ku dinga kai ƙara, ku ta kai ƙara, mu za mu ci gaba da karantarwa. Wannan kai ƙaran ma ba za ta tsayar da karatuttukan da muke yi ba. A'a, za mu ci gaba da karatuttuka, za mu ci gaba da karantarwa insha Allahu. Duk lokacin da kuka kai ƙara, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu amsa wannan ƙarar da kuka kai mu, imma mu tura lauya, imma idan ta kama mu je da kanmu, duk za mu amsa, duk za mu amsa. Amma wannan ba zai sa mu yi ƙasa a gwiwa mu tsaya daga karantarwa ba. A'a, ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da karantarwa, kuma abin da kuka kai ƙara a kansa za mu ci gaba da faɗa. Yanzu akwai wani.
Ko giyar wake wani ya sha zai zo ya ce yanzu a rufe bakin mu daina cewa maulidi, mu daina cewa Takutaha ba addini ba ce? Yanzu akwai wanda zai iya buɗar baki ya ce mu daina faɗan wannan? Ballantana wai a zo a ce a je a yi sulhu akan wannan. To wannan sulhun wallahi ba zai yi ba, wallahi tallahi, in dai akan wannan ne ba zai yi ba. Saboda ai sulhu shine ga ina da wani haƙƙi, kana da wani haƙƙi, kai matso haƙura da haƙƙinka, ni ma na haƙura da haƙƙina, wannan sulhu kenan ko? To mu wannan ba haƙƙin kowa ba ne ba. Wannan cewa maulidi Takutaha bid'a ce ba haƙƙin Malam Abdallah ba ne, haƙƙi ne na Allah muka faɗa, koyarwa ce ta manzon Allah muka faɗa, cewa duk abin da bai zo ba a zamanin manzon Allah, duk abin da ba a yi addini da shi ba a zamanin manzon Allah da zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai, to wannan abun baya cikin addinin musulunci. Saboda tun lokacin manzon Allah, Allah ya cika wannan addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Duk abin da bai zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wannan abun ba ma ɗaukansa a matsayin addini. Ku fahimci wannan, ya kamata ku gane wannan. Duk abin da bai zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wannan abin ba ma ɗaukansa a cikin addini. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake fada a cikin littafin nan nasa Al-Fawaid na karanta, ya ce mutane guda uku sun shiga wuta ta ƙofofin nan guda uku. Yace akwai babu shubha, ba ƙofa ta shubha. Wannan ƙofa ta shubha ɗin sai ta gadan musu da shakka cikin addinin Allah. Shubhat da ake kawowa, wannan ya kawo shubha kaza, wanda za ga yan bid'a ba abin da suke ƙoƙarin su dinga kawo mutane shine shubha. To shubha ɗin nan za ta iya tankaɗa ka cikin wuta baka sani ba. A baka shubha ma addinin Allah din ma gaske ne ko ba gaske ba ne, an sa maka shubha. Sannan kuma babu shahawa, Ibn al-Qayyim ya ce ita kuma babu shahawa aurasat taqdimul hawa, sai ta gadar da gabatar da son zuciya akan biyayya da neman yardar Allah. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Sannan ya ce wa babul ghadab, babi na fushi, aurasat udwan ala khalqihi, wanda ita ta gadar da kiyayya ga mutane. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da nake gaya mana, wallahi tallahi ba za mu daina faɗin gaskiya ba. Wai ku yi tunanin ku rufe bakinmu don kuna kai mu kotu, mu shiru mu daina faɗin gaskiya, wallahi kuma canja wata hanyar. Kuma canja wata hanyar. Saboda abin da yasa ku gane abin da muke faɗa ɗin nan ba neman yardar mutane muke ba. Kamar yadda wannan yake kawowa, Imamu Ahmad yake faɗa, ya ce taraktu ridan nas hatta qadirtu an atakallama bil haqq. Yace na bar neman yardan mutane, wannan shi ya bani iko da dama nake faɗin gaskiya. Duk lokacin da kake neman yardar mutane, wane yadda da kai, wane ya yabe ka, an gane ko, wane ya yabe ka, kamar yadda Ibn Qudama al-Maqdisi yake cewa, ya ce anna aktharan nas innama halaku li khawfi muzimmatan nas wa hubbi madhihim, fasarat harakatuhum kulluha ala ma yuwafiqu ridan nas, rija al-madhi khawfan min adh-dhammi, wa dhalika min al-muhlakat, wa dhalika min al-muhlikat.
Fa wajabat mu'alajatuhu. Yace ku sani mutane, mafiya yawan mutane sun halaka ne sabida tsoron zargin mutane. Sun halaka sabida tsoron kada wani ya zarge su, kada wani ya zarge ni akan kaza. Abu ne gashi gaskiya ne, amma faɗin wannan abun in ka faɗe shi gashi yanda yake a gaskiya, tabbas wani zai zarge ka, wani zai zage ka, wani zai kaza ɗinka. To sai na kyala faɗin gaskiyan nan don zaka zage ni? Ba zan ƙyale ba. Yace kuma mutane, akwai mutanen da su kullum so suke a yabe su. Wannan muna fama da irin wannan mutanen. Kullum shi baya so ya buɗe waya ko kuma ya ji mutane ana tsine masa, ana zaginsa. Tabbas wannan ba abin so ba ne, amma abin da ya kamata ka yi, abin da ka faɗa gaskiya ne, eh gaskiya ne. To wallahi duk wanda zai tsine min, duk wanda zai zage ni, ka daɗe baka tsine min ba, ka daɗe baka zage ni ba. In zan faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kuma dan ka zo ka zarge ni ko ka kai ni ƙara, ka daɗe, wallahi kai gaggawa ka kai ni ƙara, sai na faɗa. Shi ne yake cewa wa hubbu madhihim, akwai waɗanda kawai so suke a yabe su. Fasarat harakatuhum, to irin waɗannan mutane sai motsinsu ya kasance idan suka ga wannan abin zai saba wa mutane, mutane ba su abin. Saboda me za su bar wannan abin? Don mutane su yabe su. Mu tafiyan mu ba haka take ba. In ma ka samu wani daga cikin Ahlus sunna yana da wannan abin, to kuskure ne yayi. Amma asuluddin shine huwa al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, yace asalin addini shine amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkar, da kuma hani ga mummuna. Sannan Ibn Taymiyyah yace wa ra'sul ma'ruf, ba an ce amru bil ma'ruf ba, to wanda yafi kololuwa ko wanda yafi komai ƙarfi wajen al ma'ruf din, abubuwa kyawawa din da za a yi umarni da shi, shine at-tauhid, shine tauhidi. Shi yasa zaka samu mu Ahlus sunna babban abin karantarwar mu, muna karantar da dukkanin ulo, amma babban abin da muka fi damuwa da shi, muka fi mai da hankali a kansa, shine tauhidin Allah. Su kuma 'yan bid'a babban abin da suke ƙi, babban abin da ba sa so, shine a koyar da tauhidi, a koyar da aƙida. To kaga dole ba za mu haɗu da su ba. Wani zancen ka ce a zauna a yi sulhu da waɗannan, wallahi ba zai yi ba. Mu babban abin da yake ƙololuwa fa wallahi shine koyar tauhidi, koyar da aƙida. Kuma abin da yake mafi girma a munkari wanda muke kore shi shine kuma shirka. Wannan ku ji daga bakina, wallahi waɗannan abubuwan su ne, wallahi waɗannan abubuwan su ne. Wa ra'asul munkar huwa shirku billah. Mafi girma a cikin abin ƙi wanda muka fi ƙi, wanda muke cewa kada a yi, muke hanawa a yi, shine shirka ga Allah. To su kuma abin da suka fi a kafa suna yi, suna wa shehunansu, shine kuma shirka ga Allah. To ta yaya za a haɗu? Wallahi haɗuwar ba za ta yi ba, haɗuwar ba za ta yi ba, ‘yan uwa, wallahi ba za ta yi ba. Abin da muka fi muhimmantawa wajen kiran mutane zuwa gare shi shine tauhidi, su kuma ba sa so. Shine aƙida, su haɗuwa tsakaninmu da su. Ta yaya za a samu haɗuwa tsakaninmu da su? Kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Shi yasa ƴan uwa musulmi, wani a wani lokacin ina mamaki, wallahi ina mamaki. Idan ka koma cikin kissa Alqur'ani, zaka ga lokacin da Annabi Sulaiman ya nemi alhuda-huda bai same shi ba. Tsuntsu ne fa, mu lura da wannan abun, tsuntsu ne ya neme shi bai same shi ba. Farkon abin da Yace ma aral hudhud am kana min al-ghaibin. Sai ce law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. Mahallin shahid da nake so mu lura da shi, huda huda lokacin da ya dawo daga garin Saba, ba yana bayani akan mamakin ci gabansu ba ne, ba yana bayani akan mamakin sun kai ƙololuwa a kaza ba, ko sun yi kaza ko sun yi kaza, ba wannan ne ya fi bashi mamaki ba. Abin da ya fi bashi mamaki sai ce wajattuha wa qaumaha, na samu wannan matar da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi, sujjada suke ga rana, min dunillahi, koma bayan Allah. Kaga shirka kenan. Yanzu tsuntsu ya ga mafi girman munkari, shirka ga Allah. Wannan tun annabawan baya haka suke, haka aqidar take a annabawan baya, mafi girman munkari shirka ga Allah. Yace wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Yace wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili fahum la yahtadun. Yace wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Amma yanzu zaka ga wai mutane suna shirka ga Allah, wai ba shi za a faɗa ba, a'a, sai dai a faɗa ai masoya manzon Allah ne, ai wane masoyin annabi ne, ai wane kaza, wai shi za a faɗa. Ah, kana shirka ga Allah, ba a gaya maka ba ka gyara shirkar da ke da Allah, soyayyar manzon Allah ya za ta yi maka amfani? Wallahi ba za ta yi maka amfani ba matuƙar kana shirka ga Allah. Ba za ta yi ma amfani ba matuƙar kana shirka ga Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka koyarwar take, haka manzon Allah ya koyar, haka koyarwar take. Saboda haka yan uwa, ina ganin zan takaita a nan. Dama wannan shine gajeren saƙon da nake so na miƙa zuwa ga al'umma, gajeren saƙon da nake so na miƙa zuwa ga al'umma, cewa wannan maganar da aka yi, aka fito daga kotu cewa wai a je a zauna sulhu, to in ma za a zauna a yi sulhu, sulhun shine ku haƙura, ku yadda cewa wannan takuta haɗin ba addini ba ce, kuma ba za mu daina cewa ba addini ba ce har Allah ya naɗe ƙasarsa. Idan kuna so ku gamsar da mu addini ce, to ku zo mana da hujja, ku zo mana da dalili daga Alƙur'ani ko daga hadisi, sai mu sauka. To wannan shine sulhunmu da ku. Amma matsawar ba ku iya zuwa da hujja ba, ba ku iya zuwa da Alƙur'ani da hadisi dalili na cewa takutaha addini ce, ba ku iya zuwa da wannan ba, to ku karkaɗe fayil ɗinku, ku ci gaba da shari'a har Supreme Court. Idan gaba da Supreme Court ce ku ta yi, wallahi ba za mu daina cewa shirka ba ce, ba za mu cewa ba addini ba ne, ba za mu ce daina cewa bid'a ce ba. Saboda haka wannan shine kawai. Saboda haka wannan saƙo ne buɗaɗɗe ga duk waɗanda suke sha'awar kai ƙara, ga waɗanda ma suka kai ƙarar, ga waɗanda yau za su kai, ga waɗanda gobe za su kai. Wannan saƙo ne zuwa gare su. Eh, saƙo ne zuwa gare su. Saboda haka ku jira ci gaba da shari'a, ku ci gaba da shari'a. Wallahi ba wanda za mu hana ya kai ƙara. Duk abin da kuka yi, ku dinga kai ƙara, yana da kyau ma, yana da kyau. Ai yanzu an samu ci gaba. Da ai idan abin ya ci tura, zuwa kuke ku sa duka, ko ku ce a tashi, ko ku kona masallaci. To kaga yanzu tun da dai an samu ci gaba, yanzu ba ku kona masallaci, yanzu ba za ku tashi karatu ba, yanzu ba za ku komai ba, sai ku kai ƙara. Wallahi yafi, yafi. Ko da yake ƙarfin sunna ne ya kawo shi yasa da abin da kuke yi da yanzu ba za ku yi ba.
Amma wallahi ku ci gaba da kai ƙara, wannan shine daidai. In kuka ga kun kasa karewa a cikin Alƙur'ani, kun kasa buɗe littafi ku yi karatu, ku kai ƙara, mu za mu ci gaba da nuna wa al'umma. Wallahi wannan zai nuna maka duk mutumin da yake kan wannan tafiyar ya kamata ya ɗaga hannu ya sallata, ya kamata ya ɗaga hannu ya ja baya, ya tabbatar da cewa wannan tafiyar akwai lauje cikin naɗi. Duk addinin dai da zaka zo ka yi shi, ba za ka iya kare shi ƙur'anan, ba za ka iya kare shi a ƙur'ani da hadisi ba, wallahi tallahi wannan tafiyar, wallahi kowa ya san wannan tafiyar babu dalili a kanta. Kawai wasu ne suka ƙirƙira, wasu ne suka sa ta, wasu ne suka ƙirƙira, wasu ne suka sa ta. Duk tafiyar da ba za ka iya kare ta ba, to wallahi tallahi tana da matsala, tana da matsala. Amma ya kamata ku fito ku kare, ku buɗe littafi. Ga littattafai nan a kasuwar Kurmi, ku je ku siyo, ku buɗe ku yi karatu, sai ku dinga kare waɗannan abubuwan. Amma kun kasa karewa, sannan ku ce da kotu za ta yi muku wani aiki. Wallahi tallahi ba za ku samu wannan masakaɗar ba. Kuma ba za mu daina ba, ba za mu daina fahimtar da mutane, al'ummar musulmi, addinin Allah ba. Mu ma san da muka taso muna yara, ai duk waɗannan abubuwan wallahi tallahi ganin su muke addinin ne. Mun taso lokacin, wallahi mun yi lokacin da muke ganin kai waɗannan abubuwan ma kamar sun fi komai a cikin addinan ma, su ne gaba gaba. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Haka muka kasance da, haka muka kasance. Amma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ɗan bid'a, ku yi haƙuri. Wallahi ba za mu daina kira zuwa ga sunnan manzon Allah ba, ba za mu daina ba, ba za mu daina ba. Wannan shine babban aikinmu. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu nan duniya, ya halicce mu nan duniya ba don komai ba saboda bauta gare shi. Sannan kuma ya ce mana waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa, abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.